Alhamdulillah, shekaran jiya na zagaya, kuma bayan mun zagaya mun gwadi abin da gwamnati za ta raba a cikin store. To duk abin da aka raba a wancan wuri bai da alaƙa da wannan meeting da mun kai na yau. Wannan kacankan issue ne na al'amarin marayu. Gwamnatin wannan jiha a ƙarƙashin hukumar zakka da waƙafi ta yi tunanin ta raba ma marayu 40,000 kayayyaki, wanda ya ƙunshi kamar haka: shinkafa 6,991, gero 6,991, masara 6,991, shuga 2,802, atamfa da shaddodi 40,000, kuɗin ɗinki 40,000, wa mutum 40,000. Kuɗin da suka kama a taƙaice, kuɗin nan da za a kashe ƙarƙashin Zakat Board kuma ƙarƙashin marayu za su kama 896,000, wa miliyan 896,781, wato kaɗan babu ga biliyan 1. Idan kun diba, ƙudurin wannan gwamnati ce da ga cewa ta taimaki talaka, ta taimaki mai ɗan ƙarfi da kuma marayu. Waɗancan kaya na shekaran jiya kaya ne za a raba ma al'umma jiha tun daga farkon jiha har zuwa ga mazaɓu. Wannan kuma kuɗi da na karanta ga yanzu, miliyan 896,781, sun ta'allaka ne kacankan kawai ga al'amarin bayan Allah marayu wanda yake a ƙarƙashin hukumar zakka. Kuma ga malam na tare da mu da tare da 'yan kwamiti mun yi wannan tsari mun gama, kuma daga gobe in Allah ya so wa'annan kaya za a watsa su dukkan masarautun nan guda 17. Kamar yadda na faɗa, masarautar Gusau ita ɗaya ce ke da lunkin kayayyaki. Kamar yadda aka ba da kaya 6,991 a masarautar Anka misali, to Gusau an lunka mata zuwa 1,700 da makamancin haka. Don haka kayayyakin nan suna nan a shirye, kuma an riga an tanadar da su tun daga atamfun nan har zuwa ga shaddodi har zuwa kayan wannan abinci. Ina son yan da wannan dama mai godiya ga mai girma gwamna game da irin ƙoƙarin da ya kai da tausayawa da ya kai zuwa ga marayu, ba marayu har masu uba ga su kansu an taimaka musu ga jiya da shekaran jiya, kuma kaya suna nan ƙasa a jibge a cikin store. Kuma bi iznillahi ta'ala ya kuɗin da na shahi ɗinki na wannan kaya na marayu da abun nan an hannunta wa malam, kuma gobe zuwa jibi zuwa gata insha Allah za a ci gaba da raba wannan kayayyaki zuwa ga masarautu. Allah Ubangiji ya saka ma mai girma gwamna da alheri, kuma Allah ya sa alheri cikin wannan jiha tamu. Abin da muke ji ma tsaro ta hanyar tsaro, hukumomi suna iya kayan su. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Wannan azumi da muke cikin sa, Allah ya sada mu da lada da ke ciki kuma ya ba mu aljanna firdaus. Masha Allah.